ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗan uwa musulmai, wannan shi ne darasin mu na 32 kuma na ƙarshe insha Allah a cikin karatu wannan littafi na Mustalahul Hadith, wallafar al'allama al-mufassir al-faqih Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Za mu tashi shahi na 57 a ƙarshe-ƙarshen shi. Adabul alimi wal muta'allim. Wannan matashiyar, bayan malam ya koya muna kanikancin ilimin hadisi da kuma matsalolin da suka shahi ɓangaren ilimin hadisi da littafai guda bakwai daga cikin littafan hadisi, to sai ya ɗaura wannan bayani da ya zamanto ɗalibin ilimi ya san da cewa ba wai ilimi kawai ne ake buƙata gare ka ba. A'a, bayan za ka nemi ilimi ko kuma akwai tarbiyya, kuma akwai ka yi ƙoƙarin aiki da abin da ka karanta. Ilimi in baya da tarbiyya baya da wata fa'ida, kamar yadda ilimi in ba a aiki da shi to bala'i kuma zai zama a kan mutum. To shi ne ma da ya ce ga waɗansu ladubba na al'alim, na malami, wal muta'allim, da kuma wanda yake neman ilimi, ɗalibi kenan. Malami ce fa'idatul ilmi, babban umarni na ilimi, wa samaratu, da kuma ‘ya'yan itacen da ake so ilimi ya haifar maka, shine al'amalu bima alima. Mutum kai aiki da abin da ka sani na ilimi, ko bima ulima, da abin da aka sani na ilimi. Sai ce faman lam ya'mal bima alima, duk wanda bai yi aiki da abin da ya sani ba na ilimi, kana amaluhu wa balan, kana ilmuhu wa balan alayhi. To ilimin ka zai zama tuwa musiba ne a kanka, zai zama tuwa bala'i ne a kanka. Kuma nan ba wai sai malami ba kawai, a'a, duk wanda ya samu ilimi game da wani hukunci, ɗalibi ne ko malami ne, ko da matsala guda ce, kai ko da ka yi kowa jahilci a duniya, sai kai tambaya kan wani abu sai aka gaya maka hukuncin shi, yanzu ka samu ilimi game da wannan abu, to wajibi ne ka yi aiki da wannan ilimi. Kaga ballantana ɗalibi, ballantana malami. Wa hujjatun alaihi yawmal qiyama, sannan kuma ilimin nan hujja ce akan ka gobe kiyama. Duk wani abin da ka samu ilimi akan shi, idan baka yi aiki da shi ba, to gobe kiyama ka tsayar da hujja akan kanka da kanka a gaban Allah, saboda baka da uzurin jahilci. Kamar yadda idan ga ilimin kuma kai zaman ka kace to ba zan ma yi karatun balle a ce ilimi zai zama hujja a kaina ba, to nan kuma baka da uzuri. Dole ne ka nemi ilimin, kuma in ka same shi dole ka yi aiki da shi. Kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ke cewa alqur'anu wal qur'anu, shi alqur'ani hujjatun laka, dalili ne gare ka mai kai ka aljanna in ka yi aiki da abin da ka sani na ilimi da ke ciki. Aw alaika, ko ya zama hujja a kanka mai kai ka huta idan ka saba ma abin da ka samu na ilimi a ciki. Sai malai ce wani kullum min al'alimi wal muta'allimi adabu, kowanne daga cikin shi malami da kuma mai neman ilimi, kowanne daga cikin su yana da ladubba wanda yanbaghi mura'atuha, wanda ya dace a kula da su. Malami yana da ladubban da ya kamata ya kula da su, ɗalibi ma haka. Minha ma huwa mushtarikun bainahuma, akwai ladubban da malaman da ɗalibai suna tarayya a kansu, wato komen ne, ha, kowa da malami da ɗalibi kowa yana ciki. Wa minha ma huwa mukhtassun bi ahadihima, akwai ladubban da kuma sun shahi malamai ne kadai, ba su shahi ɗalibai ba, ko sun shahi ɗalibai ne kadai, ba su shahi malamai ba. Shine wato wa minha, daga cikin ladubba akwai ma huwa abinda mukhtassun bi ahadihima, wanda ya shahi ɗaya ne daga cikin su banda ɗaya. Sai ce fa min al-adabil mushtarika, yana daga cikin ladubba wanda da malami da ɗalibi duk suna tarayya a kai, ikhlasun niyyati lillah, tsarkake niyya ga Allah. Wato da malami da ɗalibi dole kowa ya zama yana da ikhlasi. Shi malami cikin karantarwar da yake, da'awar da yake, ilmantarwar da yake, zama to da Allah yake. Kai kuma ɗalibi da zaka zo ka zauna kana koyan karatu ana bika ma, kai ma ya zama to da Allah kake. Bi an yanwiya bi ta'allumihi, ta yadda mutum zai ɗau niyya.
Bi ta'allumihi, da neman ilimin da yake, wa ta'limihi, da kuma karantar da mutane da yake, ya zamanto niyyar shi shine at-taqarruba ila Allah, yana son ya samu kusanci ne a wajen Allah. Malami ya zamanto karantarwar ka Allah ne kake so ka samu kusanci ne, shi kuma ɗalibi shi ma in ya zo ya zamanto abin da ya kashi neman ilimi yana so ya samu kusanci ne a wajen Allah. Bi hifzi shari'ati Allah, ta ɓangaren harrace shari'ar Allah da kiyaye ta, wa nashriha, da kuma yaɗa shari'a a cikin mutane, wa raf'il jahli anhu, kuma ya zamanto kana neman ilimin ne don ka ɗauke ma kanka jahilci, kai da kanka da farko ya zamanto ka magance ma kanka matsalar jahilci, wa anil umma, sannan kuma zaka ƙoƙarin magance ma al'umma jahilci, ka ɗauke musu jahilcin da suke a ciki. Kuma wannan yana da cikin fa'idodi ko in ce manufofin da yasa ake neman ilimi. Ya zamanto yana daga cikin manufofinka na daidai kana karatu ne don kai da kanka ka san addininka, ka samu kusanci a wajen Allah, ya zamanto baka ibada kan jahilci. Sannan kuma na biyu, dan ka yada wannan addinin a cikin mutane, ya zamanto kana karantarwa, kana yada ilimin, kana ɗauke wa mutane jahilci. Sai ce faman nawa bi ta'allumihi al-ilma ash-shar'iyya, duk wanda ya ɗau aniyar shi da karatun nan da yake na shari'a, karatun addini ne kake yi, amma niyyarka shay'an min ad-dunya, wani abu ne ka sa a ranka na duniya. Akwai wanda babban manuwar da yake sa yake ta gwagwarmayar da karatu da tara takardu, diplom da miye da miye, kawai shine yana so ya shahara ne duniya ta san shi. Kun sa akwai wanda Allah ya jarrabe su da wannan fitina. Akwai wanda shi kawai abin da yake so a san shi, in dai aka san shi ko ba ba shi ko dala ba, shi ta yi mai. An fahimta? Irin wannan ne za ka ko cikin taro mutum ya zo, to yana son ya yi abin da kowa zai samu ido. To akwai wanda su wannan ita ce fitinar su. Akwai wanda kuma matsayi ne yake so, yana so ya zama shugaban wata ƙungiya, ko yana so a naɗa shi shugaban malamai a garinsu, ko yana son gwamnati ta ɗauke shi ta ba shi alƙalanci, ko kuwa ta ba shi wani matsayi, ko kuwa a ba shi matsayin shi ne mai fatawa da sauransu. Wani kuma wanda ya sha mai kai. Akwai wanda shi kuma abin da ya sha mai kai yakan mai da ilimin shari'a ne don ya isa ga mata kawai. Tunda ya sa akwai matan da ba abin da suke so domin mutum mai addini, mai ilimi, mai jin tsoron Allah, to shi kuma sai kullo musu ta wannan hanya. Ya samu hanya ta mu'amala da mata ke. Wani kuma abin da yake so kawai dukiya, ya zama to malami ne ta yadda za a riƙa kawo zakka a wurin shi, in akwai mai son taimako da wakafi da sunan addini don a kawo a wurin shi, ya rinka karɓar kuɗaɗe, ya sayi motoci, ya sayi gidaje da sauransu. To duk waɗannan cututtuka ne wanda suke kama mutum a ranka. Sai ya ce faqad arrada nafsahu lil uquba. Duk wanda ko wannan ce manufarka, to ka gitta kanka ga uqubar Allah, ka gitta kanka ga azabar Allah ke. Fa fil hadisi, dan ya zo a cikin hadisi an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga annabi alaihi salatu wassalam cewa annabi yana cewa man ta'allama ilman, duk wanda ya je ya nemi wani ilimi na addini, mimma yubtaga bihi wajhullah, daga cikin ilmukan da ana neman fuskar Allah da yardar Allah ne da su, la ya ta'allamu, amma ba abin da yasa mutum yake koyon wannan ilimin illa li yusiba bihi 'aradan min ad-dunya, sai dan kawai ya samu wani kyalkyalin duniya, dukiya ko kaya ko kuma waɗansu ababe na duniya. To lam yajid 'arfal jannati yawm al-qiyamah, ko iskan aljanna ba zai ji ranar tashin kiyama. Yani rihaha, ana ne iskan aljanna. Yace rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Da haka kaga wannan hadisin akwai tsoratarwa game da shi, akwai tsoratarwa game da shi. Waruwiya annahu qala, kuma an rawaito cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, wannan hadisi Sheikh Al-Albani ya hassana shi, man talaba al-ilma, duk wanda ya nemi ilimi, li yujari bihi al-ulama, dan ya rinka jayayya da tankiya da malamai, ya rinka kwafsawa yana buga da malamai. Abin da yake so a ce gari kaza ga wani can mai ilmanci, sai ce bari ya zo ya kure shi. Yana so duk malamai ya danne su. A aw li yumari bihi sufaha, ko dan ya rinka jayayya da wawaye. Wasu akwai da masu wauta ne, gardamar addini kawai ta sha musu kai, to dan ya rinka zuwa yana gardama musu. Aw yasrifa bihi wujuhan nas ilai, Ko dan ya karkato da fuskar mutane ta dawo gare shi, ya zama to shi kadai ake gani, sai wani, sai wani kawai. To adkhalahu Allahu an-nar, Allah zai sa shi wuta. A wannan duka musiba ce. Yake wannan ya nuna cewa dole ka nemi ilimi. Shi yasa wani lokaci, musamman lokacin da ka fara neman ilimi, da yawa cikin mutane farkon neman ilimin su ba sa yin shi da Allah. Da yawa ba mutum yana hangen wani abu ne, ko gasa, ko musabaka, ko abin da ya kama da haka, ko gwagwarmaya, ko samun matsayi, ko abin da ya kama da haka. Amma lokaci Allah ya mutum so da in ya so ka da rahama, bayan ka shigo to sai ilimin ya canza ka. Shi yasa malamai suke cewa ko ka san mutum baya da manufar ƙwarai a neman ilimi, in ya zo neman ilimi kada ka hana mai bashi. In dai yana karatu yau da gobe, mai yiwuwa ilimin da kanshi zai canza shi. Asani, ɗabi'a ta biyu, ladabi na biyu wanda da malami da ɗalibi suna ya kamata ce suna da shi, kuma wajibi ne ma a ce suna. Al'amalu bima alima, mutum ya aiki da abin da ya sani da ilimi. Faman amila bima amila, bima alima, faman amila, wanda duk ya aiki bima alima, da abin da ya samu da ilimi, warathahu Allah, to Allah zai gadar mishi da ilma ma lam ya'lam, ilimin abin da baya da ilimi. Wato yana daga cikin ababen da ke sa Allah ya maka budin ilimi, aiki da ilimin da ka samu. Ɗan kaɗan ɗin da ka samu, sai ga Allah ya samu ya albarka. Sai ga in ka zo ma kana bincike wani lokaci wata mas'alar da ta yi ƙarfinka, sai ga sai Allah yana ta sauwaƙe maka ita. An fahimta? Amma wanda bai aiki da ilimin yana daga cikin dalilan da ke sa Allah ya kulle ma basira, rashin aiki da abin da kake karanta. Da haka idan kaga kana karatu kullum baka ganewa, ka yi shekara 10 har yanzu baka jin akwai wani canji, to ka binciki niyyarka ko ka binciki aiki da ilimi. Da yana cikin sabubban da ke sa Allah ya ki baka ilimi. Allah ya ce wallazina tadaw, wanda suka shiryu, dalilin shiriyar nan tasu zadahum hudan, sai Allah ya kara musu shiriya. Ka yi aiki da abin da ka samu da ilimi, dalilin wannan sai Allah ya kara maka wata basira. Wa atahum taqwahum, kuma Allah ya ba su jin tsoro. Sai ya ce wa man taraka al'amala bima alima, duk wanda ya bar aiki da abin da ya samu da ilimi, aw shaka, ana dabda yana kusa an yaslubahu Allah ma alima, ilimin da ba ka samu Allah ya amshe shi. Ba mamaki yanzu dukkan ku da za ku nasu, ba mamaki kowa zai iya tuno wani a rayuwar shi wanda ya samu kanshi cikin irin wannan jarabawa. Misali, ɗalibi ne za ga yayi karatu tun daga matakin ƙasa har ya je ya gama jami'a, amma in ya zo ya yi watsi da karatu, ba ruwan shi da aiki da ilimin, ba ruwan shi da komai. Za a waye gari ka gan shi ba ka bambanta shi da gama garin mutanen da ke a unguwar, ba ka ganin alamun ilimin gare shi. In aka ce ma ya karatu ma sai ka yi mamaki, wallahi za ka yi mamaki. Ni akwai wanda taɓa haɗuwa da shi da irin wannan lokacin da wani abokin mu ke ce min wani ai ɗalibin ilimi ne. Na ce mishi a'a, na ce ba dai wani da ce mishi wani da san shi ɗan kasuwa ne kaza. Ya ce wallahi har Qur'ani ya haddace. Ya ce wani ya ce ba ma ƙasar na har Sudan ya je, ya je Sudan ya yi karatu a can ya haddace Qur'ani ya yi kaza da kaza. Ya ce min akwai ma masu ce mai har Bulugul Maram ya haddace. To daga baya kasa gamsuwa ne, sai ina ganin kar ya zama to bai yi labarin ba ne. Wata ran kawai ina kiran sai na fara mai da larabci, kawai sai aka yi ta hira da larabci, ya ce to ta tabbata. Amma wallahi al'azim in ka zo baka bambanta shi da duk sauran 'yan kasuwan da za ka gama garin nan da ba su san komai ba, wata alama ta kusa ko ta nesa wanda za ka gani gare shi ta yi. Na saba yanzu shagon isko shi yana sauran dandalin soyayya, ba abin da ya sha kiɗa, ya buɗe rediyo, ba abin da ya sha mai kai. To kaga me sai Allah ya zare albarkar ilimi. To wannan yana daga cikin abin da za sai ka mutu wani lokaci mutum ya ma gama jami'a, amma matsalar alwala sai ya dawo yana tambayar ka. Matsalar da ta shahi saye da sayarwa wanda ya kamata ce ya wuce, sai ya dawo yana tambayar ka, saboda duk fahimtar da ke gare shi da ilimin Allah ya cire albarka. Qala Allah ta'ala, ku ji Allah yana cewa fa bima naqdihim mithaqahum, ta dalilin banu Isra'ila warware alƙawalin da suka yi tsakaninsu da Allah. Saboda sun doki alƙawari da Allah, za su yi mai biyayya, za su yi mai da'a, za su yi aiki da littafi, sai suka warware alƙawalin. To sai Allah ya saka musu ya ce wa la'annahu, sai muka tsine musu albarka. Wato aka nisantar da su daga rahmar Allah. Wa ja'alna qulubahum qasiyatan, Allah ya ce sai muka mai da zukatan suka zama to busassu, wanda alheri bai ratsa su, in sun ga gaskiya ma ba sa karɓa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, kuma aka waye gari suna karkatar da maganganun Allah daga wurarensu. Wato ayoyin sai su kuma suna musu mugunyar fassara, hukunce hukunce Allah su kuma suna canza ma'anarsu. Sai Allah ya ce wa nasu hazzan mimma zukiru bi, sai aka waye gari sun manta wani kaso na musamman daga cikin abin da aka ba su ko aka tunatar da su shi da ilimi. Sai aka waye gari sun manta ilimi. Kaga me dalilin wannan? Rashin aiki da ilimi. Sai sa Allah ya mantar da su ilimi, ya ƙwace baiwa. Na uku, at-takhalluq bil akhlaq al-fadila. Yana daga cikin ɗabi'un da malami da ɗalibi kowa ya ɗabi'antu da su, ɗabi'antuwa da ɗabi'u wanda suke al-fadila, wanda suke masu daraja, min al-waqa, na samun natsuwa. Bai kamata ɗalibi ka zama wani mai hayaniya wanda ya ganka wani bagan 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 kamar an sako raƙumi. Bai kamata ɗalibi ya zama to haka. Wa husni samti, ka zamanto kana da kyaukyawar asamti, shi ne alhai'a. Ha, yanayinka kyaukyawa ne, kana kula da yanayinka. Kada ya zamanto abinka kazami da majina da miye, kana wari da sauransu. Walinil janib, sannan ya zamanto ɓangaren ka mai laushi ne. Me ma'anar linul janib? Shi ne ya ka zauna da kai ana ganin mu'amalar ka baka da kaushi, wato kana da sauƙin ɗabi'u, kana da sauƙin hali, kana da sauƙin mu'amala. Kada ka zamanto mai yawan fushi ko wanda in an zauna da kai za a rena ka. Saboda ku lura jama'a, shi malami abu biyu ne yake da su. Akwai mutuncin shi, shi na kanshi da kanshi, sannan kuma akwai ilimin da yake ɗauke da shi. To naka mutuncin in ka barar da shi, to ilimin zai bare tare da shi. Kuma musamman gama garin mutane, ba yadda za a yi mutum ya fahimce ka a ce kana malami amma baka da halin ƙwarai. Duk wanda ya mu'amala da kai zai rena ka, ba mai gayin alherin ka. Kowa aka kira sai a ce Allah wannan kai wannan kai wannan. To wallahi ko dawa kake ba za ta umarni kowa ba, saboda ba a ma karɓar ta ne gare ka. Tunda wannan halayyar naka da ɗabi'un wani lokaci suke sa ma waɗansu su karɓi gaskiya. Yanzu wani ba abin da zai bashi mamaki sai ya ga misali wani ya zo ya gaya ma baƙaƙen maganganu, kayi haƙuri, an cutar da kai kayi haƙuri, an gaya ma abin da ba daɗi ka daure. To shi wannan kawai ya ishe shi, sai ce kai wannan wallahi ya nuna cewa mutumin nan mutumin kirki ne. In ba nan da yake mutumin kirki da ba zai yi haƙurin kaza da kaza da kaza. Amma misali baka da halin ƙwarai, an baka ashe kuɗi ka ce, in ka ci bashi dan ka canza hanya, ka ci can ka canza hanya, ka ci can ka canza hanya. In aka zo aka zauna da kai kullum gardama da faɗa, wani lokaci a matsayin ka na malami sai an tashi an cire ku ga juna, ka yi kararam ka shaki kwalar shi, shi ma ya ci kwalar ka. Ka wannan duk zai zubar ma da kima. In ma wa'azin ka zo kana yi, abin da mutane ke hangowa gare ka ba wai abin da kake faɗa ba, naka ɗabi'un ne za su gani a gabansu. Allah wannan bisa gaskiya sai ga amana, shi amanar gare shi, adalci shi adalcin yake, ɗabi'u ƙwarai shi ɗabi'u ƙwarai gare shi. Sai a waye gari da'awar ka ba ta da mutum, da'awar ka ba ta da mutum. Amma ko da ba ka da ilimi mai yawa, in dai kana aiki da ɗan kaɗan ɗin da ka samu, to sai ga Allah ya darajar ka. In kuka lura da kyau, shekaru 20, 30, 50, 60 da suka wuce, malaman da na ƙasashen mu galibin su ba wani dogon ilimi gare su irin ilimin da akwai a yanzu ba. Za ka isko wani karatun shi bai wuce daga Akhdari zuwa Risala, amma duk gari in yayi magana kowa zai saurara, kuma ba mai iya tsaya gaban shi ya yi tsara, saboda me? Ya kiyaye mutuncin shi. Amma yanzu za ga mutum ya haddace Qur'ani, ya yi tun daga Akhdarin har Mukhtasar, ya yi Bukhari, Muslim, kutub sita duka ya karanta littafin tauhidi, ya karanta littafin aqida, ya haddace Qur'ani, ya iya tafsiri, amma kuma ko matar shi yasa ba doka ba ta zama. Ballantana ya ga wani unguwa ya kira shi mai nasiha a karɓar, ko matar shi ba ta saurare shi. In dai ta ga in tambaya ma ba ta ce sai tambaye malaman Allah wannan nasu ɗan shi ɗani. Eh wallahi, kusan mata suna da irin wannan. Wa bazlil ma'ruf, sannan ka zamanto mai watsa alheri. A bazil shine bayarwa, kana zuba alheri cikin mutane. Wato misali, kana da kullum ina gaya muku wannan, malami baya dacewa da ɗabi'ar malami ko ɗalibi zama mai tsaurin hannu. Kada ka gashi da mutane. Wannan ya zo ‘yan dala 20 za ta raba ka da shi, cire ka bashi. Wannan ya zo yana matsayin dala 100, cire ka bashi.
Wannan ya zo jikka 2, cire ka bashi. 1000, cire ka bashi. Wannan ya zo yana da matsala, baya da lafiya, yana son magani, kana da, cire ka bashi. Wannan ababen da kake rena, duk wanda ya zo da matsala a wajenka, ka magance mai da kanka ko kai mai tsaye har wani ya biya mai buƙatar, duk aya da hadisin da ka karanta mai sai ya yarda su. Haka ne ko ba haka ba? Amma ya zo da matsala, yana buƙatar ‘yan dala 100 ko jikka, sai ka ci mutunci shi. To duk aya ko hadisin da za ka karanta mai ba za su shiga kunnen shi ba, saboda shi yanzu ba su yake gani, kai da ka ci mutunci shi, kai ne yake gani. Shi yasa ga lokacin annabi ai kamar yadda muka saba mutane da yawa sun shiga musulunci saboda kyautar da annabi ya ba su. Amma kai a matsayin ka na ɗalibi ko malami, ka ce duk in ka samu kajinka a gidanka da kai sai matarka, sai ku kalmashi, sai ka hito kan mimbari kuma a taimaka fuqara'u da miskinai. A'a, ba su fahimtar ka. Wanda yake makwabta da kai, rar da ka ɗan dafa naman nan ko kajin nan, shi ma ka bashi. Makwabcinka ne, ka ga alamun gidan shi sai a hankali, wata ran in ka samu kuɗi ka sai buhun shinkafa ka yi mishi. In duk duniya ta ce mutumin banza kake, shi ba zai yarda ba. Tunda shi mai da'awa kamar ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa me yayi so a duniya? Jama'a. To haka mai da'awa jama'a ce kake nema. Jama'ar da kake nema kuma ba wai saboda kanka ba. A'a, jama'a ce kake so ka jayo ka haɗa su da Allah. Ya zama to sun bi Allah, tunda kai saƙon Allah ne kake ɗauke da shi. Amma da yawa cikin ɗalibai ba su da sannan wa ihtimalil adha, cutar wanda ake ma sai kai haƙuri. Wani zai ma ƙarya, wani zai ma ƙazahi, wani zai gaya ma abin da ba ka da, wani ma sharri zai maka, dole sai kai haƙuri duka. Wa ghairi zalika min al-akhlaq, da abin da ba wannan ba daga cikin ɗabi'u allati yuhmadu alaiha shar'an, wanda a shar'ance in kana yin su za a yabe ka, za a gode ma. Aw urfan saliman, ko a al'ada wadda take lahiyayya, in kana yin ta mutane za su yabe ka. Arabiya, ɗabi'a ta huɗu, ijtinabul akhlaqis safila. Dole ɗalibi da malami sai sun nisanci ɗabi'u na ƙasƙanci. As-safila daga suful ne, shine ƙasa. Duk ɗabi'ar da za ta zub da mutuncinka, to dole ka bar su. Min al-fuhsh, kamar a sami kana magana alfasha. Yanzu ku dubo na hatta irin masu yawan zagin wanda za ga ashar da yawan zagi da tsire-tsire ya musu yawa. In dai suka ga malamin da suke mutunta, mutum bai iya zagi. Haka ne ko ba haka ba? To sai a ce kuma kai da an malamin kai ake shi kana ashar. Ha? Kamar yanzu wannan hayaniya da kake ji a Facebook ta su baban Asma'u da sauransu ɗin. Za ga mutum a masallaci zai zabga ashar kuma sai a yi kabba. Wai malami ne akan mimbari ya ka zagi ya kunduma, sai kuma yana ce Allahu akbar. Ɗabi'ar ta hankalin ya lalace. Saboda lokacin da mutum ya yi ashar ko akan titi ne, isti'aza ya kamata ka ce a'udhu billahi, haka aka saba na da ku. To sai gashi an yi a masallaci inda Allah ya so sama da ko'ina, ko aka yi mai kabbara. Wannan ba kyawawan ɗabi'u ba ne. Shi yasa ya ce alfuhsh, same kana da alfasha, wasab zagi, ya zama to kana da zagi, wal adha da cutar da mutane, ya zama to kana shiga cikin mutuncin mutane kana cutar da su, wal ghilza, a same ka mai kaushi wanda kamar ɗabi'unka miyagu ne, duk wanda ya mu'amala da kai ba zai ji daɗi ba. Wal khiffa, da rishin nauyi, almazmuwa take mai abun zargi. Me ake nufi da al-khiffa? Al-khiffa shine same ka wasu ɗabi'u wanda ga su wanda mutuncinka zai zube, shine khiffa. Fil mantiqi, a cikin maganganunka, wal hay'ati, ko yanayinka. Yanzu misali a ce malami ya zo yana maganganu na batsa, ya zo yana maganganu kan abin da ya shafi ɓangaren al'auran maza, ɓangaren al'auran mata, nan duk yana zubar da mutuncin mutum. Ko kuma hai'a, yanayinka. Yanzu kawai sai a ga malam ya tura guntun wando cikin unguwa yana yawo. Ya za ka ga wannan abin zai yi muni. Ko kawai a ganka ka lako a rake a nan, ɗaya a hannu, ɗaya a abun nan, a haɓatanka ɗaya a hannu cikin kasuwa. Kaga wannan duk zai zubar da mutuncinka. Wa gairi zalika, da abin da ba wannan ba, mimma yuzammu alaihi shar'an, na daga cikin ababen da ake zargin mutum a kansu a shar'ance, aw urfan saliman, ko alahiyya al'ada. Ko sa akwai ɗabi'un da al'adance in mutum kai su za a rina ka. To wannan in dai ba abu ne ba wanda shari'a ta yi umarni da shi, wanda shari'a ba ta umarni da abin da ake zargi da. Da haka duk abin da yake urf salim, ɗabi'a ce wata ta al'ada lahiyayya, to wannan ana mutunta. Kaga yanzu Al'adar mutum yana duk wanda yake sama da kai kana girmamar da shi, surukinka kana girmamar da shi. To ka ko a shari'a wanda yake sama da kai ko wanda yake surukinka kana girmamar da shi. To kawai ka ce a tun da kai malam ne kai, ai surukinka ba cikin mamunka yake, ƙasa yake da kai, da haka abin da ka ga dama za ka gaya. Wannan kaga zai zubar da mutuncinka. Sai malai ce min al-adab al-mukhtassati bil muallim, yana daga cikin ɗabi'un da sun keɓanci malami ne, malami suka shafa. Al-hirsu ala nashr al-ilmi, ƙoƙari wajen yada ilimi, bi jami'il wasa'il, ta dukkan hanyoyi, duk wata hanyar da za ka yi aiki da ita don ka isar da ilimi ga al'umma, to ka yi. Wa an yabzulahu liman talabahu, kuma ka ba da ilimin nan, ka yada shi, ka zuba shi ga duk wanda yake neman shi. Sannan bi talaqatin, a cikin sakin huska. Kada mutum ya zo yana kana mai karatu kuma ya ga ka daure mai huska, kana hararar shi, kana gurnani, kana tsuki, to kaga gobe ba zai dawo ba, ko ba haka ba? Gobe ba zai dawo ba. Shi ne bi talaqati, tare da sakin huska, wa shirahi sadri, da kuma yulwar ƙirji. Me ya yulwar ƙirji? Shine ka buɗe ranka ga mutanen da za su iya fuskantar ka. Dan dan adam yana da wata ɗabi'a, in ya kusanto ka ya ga ka matsi, to gobe nisa yake, bai masu ba. An fahimta? Shi yasa ko da a ɗabi'ar ka Allah ya yi kusa, ko wanda za ka samu ɗabi'ar shi ce, in ka ga huskar shi kullum kamar bai dariya, kamar sai, to ya kamata kai da kanka ƙoƙarin canza kanka. Eh, mutane ba su son mutum da ke mai ɗaurin huska wanda bai sakin huska ga mutane. Muhtabiqan, kana mai ƙoƙarin kishi bi ni'matillahi alayhi, mutum yana ƙoƙarin yin kishi da ni'imar Allah akan shi, bil ilmi wan nur, da ilimi da hasken da Allah ya baka. Al-ghibta shine ka ji ka a ranka kana kishi, wato kana jin daɗi, ka gamsu da ni'imar da Allah ya baka ta ilimi da haske. Wa taysiri man yarithuhu ilmahu anhu, sannan kuma ya zama kana murna da farin cikin gashi Allah ya sauwaƙe ma wanda zai gaji iliminka da gare ka. Wato abinda malaka su ce mana, asali ɗalibi ya zo neman ilimi wajenka, wannan ni'ima ce daga Allah. Tunda kamar kana zaman ka ne Allah ya koro ma wanda za ka ba shi ilimin, ba mamaki ya gaje ka gobe bayan ka mutu, zai yi ta yada wannan ilimin. Kana can kabari kwancin ka lalana isko ka. Ashe kaga shi yasa Ibn Qayyim yayi gaskiya. Ibn Qayyim yake cewa gama garin mutane su ne jarin malamai. Me yake nufi da wannan? Ɗaliban nan da ke zuwa karatu wajenka, da masu zuwa suna tambayoyin nan, da masu zuwa neman fahimta ɗin nan, wanda ba su ƙyale ka suna damuwar ka, to su ne matsayin jari ka. Wanda ya zo ya tambaya, in ka ba shi amsa, ka samu lada, ko bai aiki da amsa ba. In kuma ya je ya yi aiki, ladar ta zama biyu, ga ladar fatawa, ga ladar aiki da abin da ka gaya. Haka in ɗalibi ne ya zo ka mika mai karatu, ka samu lada. Ya je ya aiki da shi, ka samu lada. Ya je ya koya ma wani kuma, har yanzu ladar ka ta ci gaba. Kenan sai ya zama to kamar Allah ya buɗa ma ƙofofi ne wanda ilimin ka zai ta yaɗuwa. Shi yasa duk malamin da ya yi mutane yawan ɗalibai, wani lokaci za ka zai yi su yawan lada. In kana ɗan ɗalibin ka guda, wani yana da biyar, kaga ya ɗara kake. To wani lokacin kun ba yawa ake so, albarka ce ake so. Yanzu idan kuka duba Nafi Maula bin Umar, shahararren ɗalibin shi da aka sani waye? Imam Malik. Wani lokaci shi kaɗai ke zuwa majalisa, amma sai Allah ya sanya ma abun albarka. Diba Imam Ahmad, shi yayi mun karanta da Musnad Imam Ahmad, duk yawan nan nashi mutum uku ne koya ma shi a duniya. Daga Hanbal sai Abdullahi, sai waye ɗayan? An manta? Ha? Salih. Guda uku, daga Hanbal sai Abdullahi sai Salih. Su ukun nan kawai ya koya mashi. Yanzu duk duniya ba inda zaka ji wanda ba san Musnad Imam Ahmad. An fahimci wannan? Da haka ɗalibai jari. Wal yahzar kull al hadari, malami ya ji tsoro dukkan jin tsoro, min kitman al ilmi, na ɓoye ilimi. Fi halin yahtaju an-nasu fiha ila bayani. Ya ji tsoron ɓoye ilimi fi halin, a cikin halin da yahtaju nasu fiha ila bayani, a cikin halin da mutane suke buƙatar wannan ilimi. Kada ka ɓoye shi. Yanzu kun ga misali dai ya ce a gaban mu ko?
To kada kai zaman ka ce kai baka magana kan hukunce hukuncen layya. Duk wanda ya zo neman fatawa ka ce an rufe fatawa sai bayan layya. To kaga an shiga halin da ana buƙatar ilimi kuma kai ne ka ɓoye, to kada mutum ya haka. Au yas'aluhu anhu mustarshidan, haka ne wanda au ko kuma yas'aluhu anhu, mutumin da ya zo tambayar ka, ya zo yana tambayar ka ne mustarshidan, yana mai neman shiriya. Kun san masu tambayar ka iri iri. Akwai wanda in yi maka tambaya kana fahimtar wannan fitinanne ne, yana so in ba shi amsa ne ya je unguwarsu ya tada rigima. To irin wannan sai ka ƙyale shi, ko kai mai nasiha, ka ce mishi ka ji tsoron Allah, in akwai matsala a unguwa ko a gari ba haka ake gyaran ta ba, sai kai mai nasiha. Akwai wanda kuma ya zo ne maka tambaya dan ya kure ka. Kun san kamar yadda na saba wai a jahilcin mutanen mu ganin suke ya ma tambaya baka ba da amsa to shike da kai ba ilimi, baka da ilimi. Wane ne malamin da yake ce duk duniya duk tambayar da aka mai zai ba da amsa? Annabi ake saba yi ma tambaya sai ya shiru, sai wahayi ya zo ya ce ai haƙuri, sai Allah ya ba da amsa. To ballantana sauran malamai da sauran ayyuhan nasu. Da haka wanda ka fahimci ya zo nema ne mustar shidan, yana ga neman shiriya, wannan kada ka hada mu. Sai ya ce fa fil hadisi an nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo a hadisi daga annabi alaihi salatu wassalam cewa annahu qala, cewa annabi ya ce man su'ila an ilmi, wanda aka tambaye shi game da wani ilimi, alimahu, wanda kuma ya san ilimin, ya san shi, thumma katamahu, sannan mutum ya ɓoye ilimi, uljima yawmal qiyama, za a yi wa mutum linzami ranar tashin kiyama, bilijamin min nar, da linzami wanda yake da wuta. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Na biyu, as-sabru ala adha al-muta'allimin. Na daga cikin ɗabi'un da ya kamata malami ya kula da su, ka yi haƙuri da cutarwar ɗalibanka. Wani lokaci Allah zai iya jarrabar ka da ɗalibai iri. Ɗalibi ne kai ta mika mai karatu, amma ka tambaye shi gobe babu. Sakaci da sauransu. Waɗansu ɗaliban ma za a gansu da jafa'i. Waɗansu su ma za su iya gaya ma magana. Waɗansu za su iya maka habaici. Wai duk ana so a gaya ma gaskiya, ai ma habaici da sauransu. Waɗansu watanni suka wuce ko shekara, akwai wanda take ce min wai ko ya halatta in tana karantarwa ta amshi kuɗi. Na ce akwai wanda ke biyan kini, gwamnati tana miki albashi? Na ce a'a. Akwai waɗansu wata cibiya da ke miki albashi? Ta ce babu ko ɗaya, ɗaliban take karantarwa suna biya. Ta ce to ya halatta karɓa, me matsalar? Sai ta ce a matsalar ita ce akwai wata ɗaliba ce, dai an zo ana amsar kuɗin wata, to sai ta ga yi magana. Ya daga karɓa ka ce to ku baro, ku baro, duk da dai kun san malama wancan ta yi zaman karantar da mu ba ta amsa, ku kawo dai, ku kawo. Kenan mi take riya nan? Kamar ita wannan wai sukar ta ne take, ita ga ta tana karantarwa, tana karatu. Malamar su ta farko mai makarantar da asuli ba ta amsa kuɗi. To da ba ta amsa, ai ba san me yasa ita ba ta amsa. Mai yiwa tana da yiwuwa, mai yiwa mijinta yana da, mai yiwa ita karan tana da arziki da sauransu, ko tana da ruhin asiri. Wannan kuma miskiniya ce, tana da buƙata. To kullum wai kayan a bata kuɗin sai an gaya mata magana. To kaga wannan duk sai mutum kai haƙuri da ire-iren waɗannan ɗalibai. Wa su'i mu'amalatihim lahu, kuma sai kai haƙuri da mummunar ɗabi'a, mummunar mu'amala wadda za a iya samu daga waɗansu daga cikin ɗalibai. Liyanala bidhalika ajra as-sabirin, dan ka samu ladar masu haƙuri. Wa yu'awwidahu, kuma shi malamin ya ƙoƙari ya tarbiyyantar da ɗaliban shi, ya koya musu ala sabri, su ma su saba da haƙuri. Wanda kuma karantar da ɗalibai yana da salo guda biyu. Akwai lokacin da za ka yi abu ne ba tare da ka ce musu ku yi ba, za su ga kayi ne, ba kai ba kowa magana, amma duk mai hankali daga cikinsu zai samu darasi. An fahimta? Na taɓa gaya wa waɗansu isar wani malami wanda yana zaune a makaranta yana karantarwa, wani ya shigo sai da ya zo ya tsaya kan shi, ba irin bakar magana da zagin da bai mai daga ciki har ce mai kai ɗan wuta ne. Amma kai da kake nan in ka mai magana ya mishi magana. Kai sai da ta kai inda ɗaliban suka fara zaɓo, suka ce abin ya yi yawa. Amma kaga yanzu ko a dokar gwamnati ka isko mutum har a makarantar shi, a ajin shi, ka Zo ka ci mutuncin shi. Wannan aiki a taka dobi sirki ne. Ka kame hari ne a gidan shi. Kuma tare da cewa ba a bayan masallaci akwai shagon da shi ma da shi ya ba shi wurin ya kawo shagon. In kai ne ya za ka? Ni za ka ci ma mutunci a gaba al'umma, to har shagon ka sai ya tashi. Amma ƙala bai ce shi. Kuma baya bin shi sallah, baya bin malam sallah. Kuma a bakin masallacin shi, kuma ko a kai bai damu. A kwana a tashi, wallahi sai da ya koma cikin sahun farko a masallacin. Saboda ya yi adawar, ya yi adawar, ya yi adawar, ya yi adawar har ya gaji. Sai da shi da kanshi daga baya ya dawo ya cire hulla ya bi. To kaga mu yanzu ai malam ba ce mu ne ku koyi da wannan ba. A'a, mu da kanmu da muka fahimci wannan darasi ne da ya kamata ka koya. Kai ba gobe ka zo wani yana gaya magana kaza kaza so ba kar abin da ya sha maka. Kuma zan gaya muku wani, in kuna tafiya da jama'a ko limanci kake. Shi yasa kwanan bayan nake ce muku duk abin da yake faruwa a nan ko babu da aka yi shi da labari. Saboda akwai wanda haka su. Akwai wanda duk abin da ya faru sai ya kwashe ya zo ya gaya. Ko da kyakkyawar manuwa ko da lalan manuwa. Akwai wanda zai zo ya gaya ma ne dan ka sani ka kiyaye inda kake da kuskure kai ma ka gyara, in inda ya kamata ɗauki mataki ka ɗauka. Akwai wanda wannan ce manuwar shi kyakkyawa ce. Akwai wanda kuma tsegumi ne tsantsan shi. An fahimta? Tunda wani ma za ka sai ya gaya ma wane ne, kuma wanan nan daman na fahimci da jima bai son ka. To in baka da wayo, duk ma mun ka sai ya zama to an haɗa ka faɗa da su. Sai ya zama to kaga da'awar ba za ta yi. Amma wanda aka nuna maka ɗin nan yana da matsala game da kai, to yanzu sai ka ƙara bashi muhimmanci. In ba da laya ka shi ka duba shi. In ka gan shi wani miskini ne, in ka haɗa shi ka ɗan zolaye shi, wata ran ka buga mai hannu ka sa mai jikka 5 a wuce wurin. To za a waye gari duk wannan ƙyashin da yake da son zai zube kuma za a ci gaba. To wannan duka yana daga cikin tsaro. Wani lokaci kuma tarbiyya tana buƙatar ka karanta ma mutum ko ga mutum yana da wata ɗabi'a ce mishi wani dukkan rayuwar da da kai baka da matsala sai matsala guda, ita ce kaza. In kana gyara ta ka gyara ta don wannan matsalar ka ce. Wani lokaci malamai suka yi wa mutum haka. A cewa da mun ga kana da kyakkyawan ɗabi'a amma matsalar kana da gaugawa cikin lamuranka, kada ka zama to mai gaugawa. Ko a ce wani mun lura kana da zahin zuciya, mai dawa kuma bai son zahin zuciya. Ko kuwa wani mun lura sanyinka yayi yawa. Duk wannan wani lokaci malamai suka yi wa mutum abin da aka shi. Wa yu'awiduhum ala sabri, ya koya musu haƙuri, wa ihtimal al-adha, da iya ɗaukar cutarwa minan nasu wanda mutane za su yi maka. Lakin ma'a mulahazati, sai dai tare da mulahazati, ka rinka lura da su, bitaujihi, ta ɓangaren faɗakarwa. A taujihi ne ka rinka fuskantar da suka ce kaza ya kamata a yi, bai kamata a yi kaza ba, kaza ya kamata ku fuskanta, bai kamata ku fuskanci kaza. Wal irshad, da nusantarwa, wa tanbihi, da faɗakarwa, bi hikmatin, za ka yi wannan ne da hikma, alama a samu bi, a cikin abin da suka yi maka mummuna. Kamar in ɗalibi ya yi laifi, akwai wanda kawai ya ishe ka kira shi ka yi mishi magana, in yi magana shi kenan, in kai magana shi kenan zai karɓa. Akwai wanda lokaci zai buƙatar kana yi maka mai hajjan, in ka ga wani ya ƙi fahimtar ka, to sai ka yanke da shi gaba ɗaya, kai wata 2 baka magana da shi, baka bi ka mai karatu, in ka gamu da shi in ya sallama ka juya kanka. Kaga wannan ba kowa ke iya fahimtar ana iya wannan ba, tunda mas'ala ta gaba, akwai lokacin da ake yin gaba da mutum dan me? Dan a ja mai hankali. Babu ne na musamman da malamai suka kira babul hajar. Ai annabi ya yi musu wannan shi, Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik an tashi za a je yaki, annabi ce kowa ya shirya, ga inda za mu je yaki, ga tsawon wurin, ga abin da ake buƙata. Kawai Ka'ab kawai ya ta shagaltuwa, ya shiga nan ya hita nan, yana cewa gobe zan tafi banda gobe, sai da aka je yaki aka dawo. Annabi ya zo ya zauna masallaci, wanda ya zo ya ce wallahi annabi ban samu zuwa yaki ba saboda uzuri kaza, ban samu zuwa saboda uzuri kaza. Ka'ab ya zo, annabi ya ce shi kaiwa, ya ce wallahi lahiya kalau kawai ban tafi ba. Sai ya ce ma duk mutanen Madina kaf, ya ce kar kowa ya sake mai magana. Matar shi ma aka ce ta kaurace mai, su da shi da waɗansu abokan shi guda biyu. Aka ce kowa ya yanke da su. Ka'abu zai zo ya sallama, annabi na zaune a masallaci, ce bai san annabi ya karɓa ko bai karɓa ba. Ya taɓa zuwa ya wajen wani ɗan uwan shi ya ce wane yanzu ni baka san ina son Allah da annabi ya ce Allahu a'lam. Haka suka yi kwana 50. Kaga sai gobe an ce akwai jihadi ba za su je ba, da gudu za su yi. Dole ka saka sai kai an bayar wannan darasi. Ba akwai lokacin da wani sai kai mai haka. Wani ɗalibin ma za ta kai inda sai ka ɗan guggurbje shi. Eh, sai ka ɗan, eh, sosai ma.
Kama kanka, ba mamaki wata muzani. Za a ce wa ɗalibai ku je ku kamo wani, a sa shi mai. Wani ɗalibin sai ka yi mai haka, wani kuma ka rawar kawai shi ta yi yawa, sai ka ciro 50,000 ka ce ku ɗora mai aure, zai zauna. Wannan yana da daɗi shi ko? Duk irin wannan akwai wanda za ga lokaci duniya ce ta matse mai. Kamar yanzu abin da ake rawaitowa daga Sa'id ibn Musayyab ko ɗaya daga cikin magabata, cewa ɗalibi da gare shi mai ƙoƙari, sai ga an yi ɗan lokaci ya ɓace, ya bar gani shi, ya ce a nemo shi. Wala lahiya? Sai ce ai matar shi ce ta rasu, kaza kaza kaza. So yanzu ya fahimci mece ce matsalar shi, damuwar matar shi ta rasu, kawai sai ya bashi auren shi, shikenan aka wuce wurin. To ɗalibi ne mai ɗan ƙoƙari kaza da kaza da kaza, an waye gari jarin shi ya kare saboda shagaltuwa da zuwa neman abinci, har ta kai inda ma ya bar samun zuwa majalisi. Sai ka kira shi kana da ka bashi, in ba ka da sai ku duba tsakanin kuɗin nan, wane ba ya da jari, kowa ya haɗa abin da yake da, mai 1,000, mai 2,000, mai shiga 10, mai 100, a haɗa a bashi sai ya jari. Wannan shi zai ƙara mai ƙarfin gwiwa ta hiya tare da ku. Tunda kullum ku da kuke tare ɗin nan, kar ku yi tsammanin wai wani da yake wajen shi ne wai zai zo ya taimaka muku. A'a, ku da kuke tare ɗin nan, ku rinka bincikar juna. Wani baya da lahiya, baya da kuɗin magani, in kana da sai ka sai mai, in ba ka da kar ka riƙe maganar kai kaɗai. Samu inda kake ganin suna da ka gaya musu, wani yana da matsala, ku taimaka, ko baya da abinci, ko jarin shi ya kare, ko baya da lafiya, ko yana da matsala kaza, sai a taimaka mishi. Wannan zai sa ya ji ana son shi, ana tare da shi. Amma kullum ana tafiya ne karatu tare, in ya shiga matsala, in ya waiwaya sai ga ba kowa tare da shi, sai a ce to wanda ya gane tafiyar tasu ma son rai ne, ko ya zama to ga ana zaɓi son ka, in wane ne za a yi, in wane ne ba za a yi. Wannan duk matsaloli. Malam yake cewa li alla tadhi'a haibatuhu min nufusi, zai rinka yi ma ɗalibai faɗakarwa da lurantar da su akan abin da suka yi na marashi kyau, li alla tadhi'a haibatuhu, saboda kar mutuncin shi, kwarjinin shi, shi ne haiba, kwarjinin shi ya zube daga zukatansu. Fa yadhi'u majhuduhu fi ta'limi, in ko kwarjinin shi ya zube a wajensu, to kenan ƙoƙarin da yake na karantarwa kaga shi ma zai tafi a banza ke. Asalisu na uku, an yumathila amama talaba, haka ne ko an yamtasila ne? An yumathila amama talabati bima yanbaghi, ya misaltu a gaban ɗalibai da abin da ya dace, bima yanbaghi an yakuna alai, da abin da ya kamata a ce ya dace ya kasance a kan shi min dinin na addini, wa khuluqin, da kuma ɗabi'u kyaukyawa. Kada ya zamanto a babin addini su ga kana wasa da addini, ko kuma a babin ɗabi'u su ga baka da ɗabi'u mai masu kyau. Sai ya ce fa innal mu'allima akbaru qudwatin li tilmidi, dan shi malami shine mafi girman abun kwaikwayo ga ɗalibi. Na taɓa gaya muku a cikin wannan darasin, za ga ɗalibi yana iya tasirantuwa da malamin shi har yake da za ga in yana magana irin magana shi yake yi, ya rinka sa irin hular shi da sauransu. Yanzu ku dubi Rasla, akwai ɗalibai da yawa cikin ɗalibai shi hatta muryarsu irin muryar Rasla ce, hatta wannan abin da yake sa ga wuya wanda yake shewa baya din, sai ga ɗaliban shi da yawa su ma kai waɗansu har lasfika su har microphone da suke riƙewa irin salon na malam, saboda tsananin tasirantuwa da su. To kenan kaga idan ya zama to mutum baka da halin ƙwarai, to ɗaliban ka za su duka. An fahimta? Ka zama to mai yawan gardama, to ba wa wani a ga ɗaliban ka duk su ma masu gardama. Ka zama to mai munan ɗabi'a, to ba maki ɗaliban ka su ma ita samun su da miyagun ɗabi'u. Sai ya ce wa huwa al-mir'atu allati yan'akisu 'alayha dinul mu'allim wa akhlaqu. Kamar shi malami shi ne al-mir'atu, shi ne madubi, allati yan'akisu 'alayha, wanda akan ta yake juye addinin malamin shi da kuma ɗabi'un shi. Wato shi ne madibin shi, wanda kamar malamin shi ne hasken da zai hasko mai, wanda a ciki zai kamar madubin shi, wanda a ciki zai iya ganin ɗabi'un malamin shi da kuma halayyar shi da ɗabi'un shi da addinin shi. Na huɗu, an yasluka aqrab turuqi, malami ya bi mafi kusancin hanya fi isalil ilmi, a wajen isar da ilimi ila talamizi, zuwa ga ɗaliban shi. Wannan kuma lokaci ya danganci da baiwar da Allah ya maka. Za ga wani mutum bai ma karanta turkut tadris ba, abinda suke ce ma pedagogy kuke ce mai ko Akwai wanda bai ma karanci ilimin pedagogy ba. A'a, haka Allah ya ɗabi'antar da shi, in yayi maka fashin baki nan da nan za ka fahimta. To da haka malamin ya zo karantarwa ya bibi method, salo wanda shi ya yi gaugawar isar da ilimin ga ɗalibai. Wani lokaci akwai lokacin da kana buƙatar ka je ka koyi ilimin koyarwa, wani lokaci kuma yana buƙatar ya zama ka samu tarbiyya ne a wajen malamai da sauransu. An fahimci wannan? Yanzu akwai ɗalibin da in kana so ya riƙe abu sai ka tambaye shi tukuna. Shi za ku iya gana annabi sallallahu a wajen karantarwa daban-daban. Akwai lokacin da in yana so ya isar da saƙon sai ya tambayi sahabbai. A ta dubu na ma kaza ma kaza ma kaza, kun san me kaza da kaza? Sai su ce to Allah wa rasuluhu a'lam. Kaga yanzu hankalin kowa ya dawo. To sannan sai ya gaya musu. Akwai lokacin da in ya zo karantar da su din sai ya zana, ya zazzana, ya ce kaza ga misalin yadda yake, sai ya zana musu. Kaga wannan wata mai kurci wani salo ne na karantarwa. Akwai lokacin da a aikace za su ga ya aikata, su kuma sai su yi koyi. Akwai lokacin da magana ce kawai zai. An fahimci wannan? Shi yasa wani daga cikin malamai, wani bawa, a lokacin da ake kama bayin da aka yi su kasuwa a sayar da sauransu, sai ya zo ya ce mishi, malam, ya kamata ka yi wa'azi, mai gidana yana sauraron ka sosai kuma yana bin maganar ka sosai, ka yi wa'azi ka ce a yantar da bayu mana. Ko fahimta? To shi ne sai malam ya ƙyale shi, sai ya ji kamar ɗaya kwana biyu lokaci ya ɗan tahi, kawai yana jiran yau za a yi wannan huɗu ba, sai ya ji shuru. Can wata rana sai aka malam ya zo wurin kan mimbari, ya kwaɗaitar, ya kwaɗaitar, ya kwaɗaitar, ya ce da haka ni ma ina da bayi kaza da kaza, duk na ‘yantar da su. To kowa da aka wace da masallaci kowa sai ya ce ba na ‘yantar da kai, wannan ma ya ce na ‘yantar da kai, shi ma wannan da ya gagara aka ce kai ma ‘yantar da kai. Shi ne sai ya zo ya gaya malam ya ce a na samu kaina yanzu. To amma me yasa aka jima ba kai wannan bayanin ba? Ya ce eh, ganin nan in na yi magana da baki kawai ba ta tasiri. Shi ne na yi haƙuri sai da na samu ‘yan kuɗi sai na je na so bayi. Da na zo na hau mimbari ne wa'azi sai na ce na ‘yantar da nawa. To kaga kenan me kowa sai ya ɗauka. To kaga wannan ma wani salo ne na ainihin karantarwa. Wani kuma karantarwa tana buƙatar sai ka bashi wani abu. Yanzu shi wancan malamin da nake gaya ya taɓa gaya wata kissa, ya ce wani mutum ne ya auri mace, irin Ahlus sunna ne wanda suna son harkar karatu, amma matar shi ba ta son karatu ko kaɗan. Yayi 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 ta karatu ta kiya. Sai ya ce mata to yanzu za su yi yarjejeniya, duk sati yana da wata akuya a gida, ya ce zai rinka kawo ta, shi abin da yake so da ta riƙe kan akuya, zai yi ma akuya karatu in ta ida, ya aka ida duk sati zai ba ta shekara. Ya ce abu mai sauƙi. Sai ta zo ta kama akuya, sai ce akuya kina shi farilla a wallahi guda shida ne. Na farko an niyyatu, na biyu kaza, na uku kaza. Ya ga wani sati akuya kina shi rukunan musulunci guda biyar, akuya kina ji wankan jarba ta ce kai akuya ake ma karatun nan ku ce ni dai biyan girke kowa nake ma ba ruwai. Ya ce yanzu tun da dai ka nace sai an yi karatun nan, akuya ne ba wankan jarba a kanta, ba wankan jinin haila a kanta, yanzu a bar akuya ni da kai na zan yi karatu. Shi kenan ta dawo ta bi karatu. To kaga wannan shi ma wani salo ne na ya koya mata karatu. Mutum sai ka zamanto mai hikima sosai. Sannan wa man'i ma yahulu duna zalika, duk abin da zai hana, duk abin da zai shiga tsakanin ɗalibanka da fahimtar karatu, to sai ka hana shi. Wa man'i ma yahulu, ka hana abin da zai shiga duna zalika tsakanin ɗalibanka da isar da ilimin zuwa gare su. Misali, kamar yanzu galibin ɗalibai an zo ana karatu ko sai ka mutu ya danna waya yana a registry, kana bika mai na registry, da registry man din ta ɓaci, gobe ya dawo sai ka maimaita mai karatu. Kaga wannan alama ce da ke nuna ma cewa wannan in ba ya anniya ba zai kai labari. To sai ka ce daga yau na hana a registry man, kowa ya ka bika mai karatu ya riƙe da kai. Kaga yanzu da ya san babu kasi dole zai yi mai zai ƙoƙarin rikewa. Wannan misali ne shi. Fa ya'tani bi bayanin ibara, mutum zaka kula da bayanin al'ibara, kamar idan ana karanta littafi, ibara, maganganu, kalmomi wanda malamin ke kawowa, ka kula sosai a wajen bayaninsu. Kamar yanzu aka yi ganin wanda zai sha misali Tun daga farkon layi ya sha baki har ƙarshe ya dangane, sai fassara gaba ɗaya ya wuce. Wanda wani ɗalibi in baka ɗaukan mai kalma kalma ba, ba zai iya riƙe wannan fassara. An fahimta? Akwai ɗalibin da yana da mustawa, in ka zo ka ce ya buzulul juhuda fi idrakil ilmi fa inna al-ilma la yunalu bi rahatil jismi, yayi ƙoƙari wajen riskan ilimi, dan ilimi ba a samun shi da hutu. In kai haka zai fahimta. Amma wani kuma sai ka ce mai bazulul juhudi, zuba ƙoƙari, fi a wajen idraki riskar al'ilmi da ilimi. To duk littafin da kake karanta, abu na farko kafin ka fara sharhi, kalmomin da ke gabanka, ibarat ɗin ke su za ka fara fasa wa ɗalibi, tunda su ne a gaban shi. In ya fahimce su, to duk wani ƙarin bayani da gare ka a baya, to sai ka kawo. Wa idahi dilala, sannan ka bayyanar mai ga abin da maganar malamin ko dalilan abin da suke nuna, sai ka bayyanar mai da su. Sannan wa gharsil mahabba, da ƙoƙarin dasa soyayya ta karatu fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wanda wannan kuma ya danganci basirarka. Akwai wanda za ga yana karantarwa, amma majalisin kullum baya yake ci, saboda bai nan ga aiki da salon da zai sa ɗaliban su so ilimi. Misali, yanzu akwai malaman da su da kansu suke korar ɗaliban su sani. Ka ce za ka karantar da mustalahul hadith, in ka zo in ka sha layi ɗaya, to sai ka bar littafin, sai ku ta yawo, ku ta yawo, ku ta yawo, sai ana angaje. Wani ma sai ya rufe littafin yana tagumi yana kallon ka. Sai ai awa ɗaya kana yawo, kayan ku dawo lokaci ya ƙare, to ba ai shahi ɗaya ba. To ya zo an yi wannan su ɗaya, an yi wannan su biyu, sai ce to shi wannan littafin za a ƙare shi. Kaga su dole sai ya bar wajen kai ne wajen wani. To wannan ya daga cikin ababen da ke sa ɗalibi ya gudu, ya zama to kana tsawaitarwa, tsawaitarwar da ba ta da wani doguwar fa'ida. Liyatamakkana, dan mutum ya iya samun iko, min qiyadatin, wajen jagorantar ɗaliban, wa isra'ihim li kalami, da kuma dan ya zama to suna karkatar da kunnansu zuwa sauraron maganar shi. Wani lokaci shi yasa in kana karantarwa sai ka haɗa da salo da yawa. Wani lokaci kai salo na ban dariya, wani lokaci kai salo na raha, wani lokaci kai salo na zaburarwa, wani lokaci ka kawo kissa, don saboda mai duk wanda yake wurin ya zama to yana jin nishaɗin karatu bai kusa. Wastijabatihim, domin su zamanto suna masu karɓa, litaujihihi, ga faɗakar wanda yake musu, fuskantar wanda yake musu. Taujihi ne na ya ce a yi kaza, kada a yi kaza. To in dai yana aiki da salo mai kyau wajen karantarwa, za a ga za su karɓa. Kamar yanzu ko da a aji in ka zo kana karanta, akwai malamin da ya shigo aji za a kowa yana murna, kuma kowa yana da kuzari. Za a iya cewa kai wana ce yau ya ci a ce yau akwai kurɗin awa 5, kai naka ne tsakiya ko ƙarshe, za ka duk waɗancan ba zai zo, amma in an ce wane ne ke karantarwa yau, sai ya zo. Saboda me? Yadda yake mu'amala da ɗaliban, yadda ba mai an gashi ba maki ba, in awa ɗaya ne za su gama a ƙara a ƙara, saboda me? Saboda suna jin daɗin karatu. Amma ka zo kawar karatu ga ya minti 5 na an gashi, wani ma ya matsu kai ta saboda baka da salon ƙwarai. Sai ya ce wa min al'adabi, idan daga cikin ladubba al-mukhtassati bil muta'allim, wanda sun shahi ɗalibi ne, sun keɓanci ɗalibi, bazlul juhudi, zuba ƙoƙari, fi idrakil ilm, a wajen samun ilimin da riskar shi. Wato ɗalibi kada ka taɓa tsammanin wai zaka samu ilimi haka da sauƙi. A'a, ya ce fa innal ilma, saboda shi ilimi, la yunalu, ba a samun shi, bi rahatil jismi, da hutun jiki. Irin mutum ka zamanto mai kasala, mai yawan kwana, ba ka son karatu, kuma kana tsammanin ka samu ilimi, wannan ba zai yi ba. Fa yasluku jami'a turuq, ɗalibi sai bi dukkan hanyoyi, al-musilati ila al-ilmi, wanda za su isar da shi zuwa ga ilimi. Ta ɓangaren kage yana da cikin abuta da ɗalibai, in kana ɗalibi ka rinka abuta da ɗalibai, saboda wannan zai ƙara ba kura shi har da muraja'a, saurare abin da baka gane baka tambaya da sauransu. Wa fil hadisi an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya zo a hadisi annabi yake cewa man salaka tariqan, duk wanda ya kama wata hanya, yaltamisu fihi ilman, wanda yake neman ilimi a cikin ta, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaka mishi da wannan ilimin da yake nema hanyar da za ta kai shi gida aljanna. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ya rawaito shi. Albadu bil ahammi fil aham fal aham, na daga cikin salo na karantar da ilimi, farawa da abin da yake mafi muhimmanci, fal aham, sannan mai bi mishi.
Mafi muhimmanci, sannan mafi muhimmanci, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai. Fi ma yahtaju ilayhi, fi ma yahtaju ilayhi, cikin abin da ɗalibin yake buƙatuwa zuwa gare shi, min al-ilmi, na ilimi, fi umuri dini, cikin al'amuran addini shi, wa duniyahu, da addini shi da duniyar shi. Misali, yanzu ɗalibi abu na farko da ya kamata a ce ka fara iya karantawa shi ne Ƙur'ani. To kada ka ajiye Ƙur'ani ba ka iya karanta Ƙur'ani ka ce za ka fara karatun littafi, ba za ka je ko ina. Saboda Ƙur'ani shi ne asalin duk wani ilimin da za ka karanta, Ƙur'anin ne ake so ka fahimta. To sai zama to kai karanta Ƙur'anin ba ka iya. Sannan ba za ka ƙyale ilimin tauhidi da aƙida ba, ba kai ido a ciki ba, ka je kai ta ɓata lokaci kana karatun wani balaga da sarhu da nahawu. Ba za ka bar ilimin fiqhu ba wanda za ka na wajibinka, arwalla, tsarki, wankan janaba da sauransu, a ce ka je kana koyan ilimin mantiq. An fahimci wannan? Za ka fara da mafi mahimmanci zuwa ga abin da ke bi. Fa inna zalika min al-hikmati, wannan yana daga cikin hikima, wanda kuma shi ma wannan yana daga cikin aikin malami. Shi yasa Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Magabata suka ce malami rabbani shine wanda ilimi na ƙasa yake fara koyawa kafin a kai ga na tsakiya, kafin a kai ga na ƙarshe. Yanzu ya kuke tunani da muka fara karatun nan, da kawai ina zuwa na ce Bukhari za a haɗu, wani ko arba'u da hadisi bai iya ba, zai fahimta ba. Shi yasa sai aka fara da arba'u da hadisi, aka zo aka yi su umdatul ahkam, haka ake ta ci gaba, ana ta yi gaba. A babin tauhidi sai a zo fara da usulul thalatha ko qawaidul arba, haka za a yi ta daga har a zo a yi sharh sunna. To amma da rana ta farko kawai sai a ce a kawo a shari'a ta al-Ajurri, mutane ba za su fahimta ba. Fa inna zalika min al-hikmati, wannan yana daga cikin hikima. Wa man yu'ta al-hikmata, wanda aka bashi hikima kuma, faqad utiya khairan kathiran, to an bashi alkhairi mai tarin yawa. Amma wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba inda suke wa'aztuwa su zamanto masu tunani sai dai ma'abuta hankali. الثالث له التواضع في طلب العلم. Dalibi sai ya zamanto baka da girman kai. Kar ka zo kai mutum ke karantar da kai kuma kana nuna mishi isa, kana nuna mishi girman kai, ko kuma ka zo kana son malami ya karantar da kai amma kai ke sa mai ka'ida, daga kaza zuwa kaza, daga malam, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za mu yi karatu, kuma kai ne ɗalibi, kai ne za ka sa mai ka'ida, ko ba za a yi littafi kaza malam, littafi kaza kawai za a yi. Wannan duk kana ganin shi a majalisai ba. Amma abin da ke kawo wannan shi ne malami yadda kai shi ya ba da wannan dama. Eh, la bi haythu la yastakbiru, ta yadda shi ɗalibi ba zai yi girman kai ba, an tahsilil fa'ida, a wajen yaga zai samar da, a wajen samun fa'ida, a wajen samun ilimi, min ayyi shakhsin kana, amma wajen kowa ne. Me ma'anar wajen kowa ne? Idan kana neman ilimi, ba ruwanka da wannan ya girme ka ko bai girme ka ba, a wannan warin ka ne, a warin kalan ka ne, wannan bai dame ka ba. Kai abin da kake kallo ilimin kawai kake so. A ko wannan ɗan kabilar mu ne ko ba ɗan kabilar mu ne, a wannan nasu shi ta ya zai karantar da babu wannan a neman ilimi. In dai kana wannan, to ba za ka samu ilimi. Shi yasa Shu'ba yake cewa mutum ba zai samu girman sha'ani cikin wannan ilimi na hadisi ba sai ka ɗauki ilimi daga wanda suke sama da kai, da kuma wanda suke daidai da kai, da ma wanda yake ƙasa da kai. Wannan shi zai sa ka samu ilimi mai fa'ida. Kada ka zama to mai girman kai. Misali, ba ma a ce ga wani ɗan yaro ne ƙarami amma ya iya nahau da sarfu, to kai ko baka iya ba, ce wannan ɗan yaro zan shi koyi karatu zan shi, to shi kenan za ka rasa ilimi mai yawa. Ai yana daga cikin ababen da Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman yana dama a kansu. Da yake yana matashi, Abdullahi ibn Abbas yana matashi, sai yana ganin kamar tsarai ko juna ne, kaza kaza da sauransu. Shi yasa sai ya ce ilimi mai yawa ya kubuce mishi dalilin wannan. To in kaga mutum ya tsaya babu ilimi ya tsaya ce a wai na sohi malam, wannan baka da aiki. Abin da yake ɗauke da shi ne tsohi ka, karatun ya tsohi ka. Kawai ka cire girman kai ka je kai karatu. Eh, ko kuma lokacin da mutum ce duka duka shekarun shi nawa, nan fa gaban mu aka aike shi, kai ne ma kakan shi ɗauka, amma ya yi ka karatu, haƙuri za ka yi. Ɗaya daga cikin malamai yake gaya mana, yake cewa lokacin da ya je Saudiya karatu, ko Misra ne, Misra ne yana shi, ko Misra ko Saudiya na manta, yake cewa da ya zo yana haukar shi ya yi karatu, ya ce yana jan Ƙur'ani gaban malam, sai ce ina ce kai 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 ce na kai turan nan kira wannan ba karatu ba. Ya ce sai an koya maka Ƙur'ani, daga Ƙur'ani za ka dawo.
Ya ce to kuma a ƙur'anin ga yadda malam ya ji karatu shi ba ya da ƙimar malam ya bika mai karatu. Kuma ba ma malam ya ce ko ɗaliban shi manya, ya ce bai da darajar su bika mai karatu. Ya ce sai da aka duba cikin makarantar ina 'yan yaran na irin wanda za ku ce ma 'yan islamiyya, 'yan yaran na ƙasa. Ya ce sai aka haɗa shi da wani yaro. Saboda shi ya haɗa ce yaro ƙarami da ma ya haɗa ƙur'anin tsaf. Shi kuma gashi da gemun shi, amma harufan shi ba suna da matsala. Ya ce wallahi haka yake fama da yaro. Ya ce ya ga damar ya zo kawai sai ya kwanta ya miƙe. Ya ce yau ba za a yi karatu sai ya ɗora shi sama wuya. Wallahi ta haka yake. Ya ce sai ya ɗauke shi ya ɗora shi kan wuya cikin makaranta suna zagaya yana bika. Wani lokaci ba har kafa yake ɗan bubbuga kamar ya samu yaki. Yaro ne ƙarami tunda ba zai wuce da shekarun nan 7 in ya yi sa zuwa 9. Wani lokaci ya ce ya kan ma tafa kare ba ka gane. Ya ce haka ya ta haƙuri da shi. To amma yanzu shi ka ji shi yana karatun Qur'ani. Za ka asa Khalil ne ke karatu kusan ka. Asalin shi dan Burkina ne. Asalin shi dan Burkina ne. Amma haka dole ya haƙuri saboda yana so. To ba maki kai ne ka ciki. Kamar yanzu ka zo karatu sai mu ce mu haɗa ka da Ja'far. Shi kai ɗin shekarun ka 30 ko 40 Ja'far zai bika maka karatu. Kai da haka ba za ka yi. To kaga ƙarshen ta mugun mu ce ba mu da lokacin ka. Dan malami ba ta iya yiwuwa wanda yake karantarwa ce duk wanda ya zo shi ke bika mai karatu. Ba ta yiwuwa. Kuma unhwanin karantarwa ɗin kenan, kana karantarwa wani nauyin na sauka daga wuyanka, kana karantarwa wani nauyin na sauka daga wuyanka. Sai ma ce fa inna tawadu'a lil ilmi, mutum ka mai da kanka ƙasa saboda ka samu ilimi, rifa'atu, wannan daraja ce, ɗaukaka ce. Wa dhulla fi talabihi, kaskantar da kai wajen neman ilimi, izzun, wannan daraja ce, izza ce. Yace wa kam min shakhsin aqalla minka ilman, aqalla minka fil ilmi min haythu jumla. Yace mutum nawa ne ake samu wanda sun yi ka karamcin ilimi min haythu jumla, ya ce a ilimin ku gaba ɗaya. Kamar yanzu an ce duk abin da ka sani a hada da duk abin da ya sani a hada, to a dunkule ka yi shi. Amma wa indahu ilmu fi mas'alatin laysa indaka minha ilmu. Amma yana da gogewa a wata mas'ala guda ɗaya, ko a wani shafitir guda ɗaya, ko a wani babi guda ɗaya, ko a wani fanni guda ɗaya wanda ya yi ka. Yanzu akwai wanda in kuka zo kuka zauna, in aka ce a haɗa ilimin ku gaba ɗaya, ka yi shi karatu. Amma shi kuma akwai wani fannin da kai da kanka ka san ya fi iya shi sama da kai. Kamar yanzu misali, mutum ne ba maki kuna karatu aji ɗaya a babin equal, amma ka san a mat ya yi ka ƙwarewa. Amma ya ka zo wani histoire geo, aka zo wani SVT, wani aka zo wani PC da sauransu, amma ya ka zo mat zai iya shiga gabanka. To kaga kada kai girma kai ce tunda ya yi ka zama mathematician sai ka ce ai ajin ku ɗaya, dan me yasa zan zo ya koya? To kai ne za ka yi hasara. Shi dama abin da ke gare shi na ilimin dama yana da abin shi. Yanzu kai ne abin tausayi, kai da baka da, to sai ka sauke rawanin tsiyan nan, girman kai, shi kenan sai ka shi a koya maka. Tawqirul ilm, tawqirul muallim wa ihtiramuhu bima yaliqu bihi. Tawqirul ilm, tawqirul muallim, girmamar da malami, wa ihtiramuhu, da mutunta shi, bima yaliqu, da abin da ya dace. Kada zama kana karatu wajen mutum baka girmamar da shi, baka mutuntar da shi. Fa innal muallima nasiha, dan shi malamin ka da yake mai nasiha, malami na gari, bi manzilatil abi, kamar matsayin uba yake. Saboda ya maka abin da babanka bai maka ba. Shine shi babanka ya aihe ka, ya ciyar da kai, ya shayar da kai da sauransu. Amma shi ko malamin ka abin da zai gyara maka lahirar ka yake koya. Da duniya lahira wanne ba a ma kwatanta su. Shi yasa malami a matsayin uba yake. Yughadhi nafsa, za ka ga yana ciyar da ranka, shi ne yughadhi. Yadda ka san babanka zai baka, zai ciyar da kai abinci, to shi kuma malamin haka zai ciyar da kai ilimin da zai gyara maka ranka. Wal qalba, kuma zai kosar da ya ciyar da zuciyarka bil ilmi, da ilimi, wal imani, da ilimi, wal iman, da imani. Fa min haqqihi, da haka yana daga cikin haƙƙin malaminka a kanka, an yuwaqqirahu al muta'allim, mai koyon ilimi. Fa min haqqi, yana daga cikin haƙƙin malami, an yuwaqqirahu al muta'allim, mai koyon ilimi ya girmamar da shi, wa yahtarimu, sannan kuma ya mutunta shi, ya mutunta shi bima la yaliqu, da abin da ya dace, amma min ghairi guluwi, ba zurfafa. Ha ba ji ba?
ما يليق.
Eh, bima yaliqu, da abin da ya dace, min ghairi ghuluwin, ba tare da huce gona da iri, zurfa irin wanda ce an yi ta girman wanda malami har ya zama to in za a zo, in za a gaishe ka sai an durkusa, ko a ce in za a gaishe ka sai amma sujada, ko in kai arwalla ɗauki ruwa a sha, kamar da kake gani wajen sufaye, ko a ce a'a, wai saboda girmamar da malam baka bashi hannu. Wannan duk guluwi ne. Annabi, sahabbai suna bashi hannu, kuma babu wani malami a duniya da ya kai girman shi. Wala taqsir, kuma banda kasa. Kasawa shine mai jafa'i, ka ce to tunda an ce kada a huce gona da wajen girman da ba ka ce kai ni malamu da shi babu da wani bambanci, in ma bai anniya wallahi, to ka wannan rashin mutunci. Kun san Ahlus sunna wannan babu tsakiya su. Khawarijawa su ne ba su mutunta malami, ba su ganin darajar shi, ba su ganin kimar shi sam. Wannan tarbiyyar khawarij ce. Su kuma sufaye wuce gona da iri. To sufi ne ya kai inda saboda girman da malamin sai ya faɗi gaba ɗaya ma ya mai sujada, kowa ya huta. Kaga shirka ke ne, an ɗauki haƙƙin Allah bai wa malami. To wannan kuma wuce gona da iri. Amma mutunta wadda shari'a ta ce a mutuntar da malami, ka girmamar da shi, ka bashi matsayin shi, ka mutunta shi da sauransu. To Ahlus sunna nan suke tsayawa, ba su rena malami, ba su wuce gona da iri. Wa yas'aluhu su'alal mustalhim, in ka zo za ka yi tambaya, ka yi tambaya ta mai neman a kimtsa mai fahimta, shi ne istalhama, talabul ilham ke, kana neman ya fahimtar da kai. A istalhama shi ne talabul ilham, kimtsa ma mutum fahimta shi ne ilhami. Al-mustarshid, mai neman shiriya, la su'alal mutahaddi, ba wai kai ma malam tambaya ta shi wa ƙalubale ba. In ka gana zancen an shi wa malam ƙalubale, to rigima ce ake. To kan sai ka zo kai malamin tambaya kamar ka shi wa mai ƙalubale. Awil mustakbir, ko kuma tambaya ta mai girman kai. Wal yatahammal, malai ce ka ɗauki, wato ka daure, shine ya tahammal. Wal yatahammal, ya daure, min muallimihi, daga malamin shi, ma qad yahsul, abin da za a iya samu daga malaminka, min jafa'in, na jafa'i. Kaga wani malami yana da jafa'i sosai, wa ghilzati, wani malami za ka isko shi da kaushi, da za ku zai cewa ko hira ba yi da ɗaliban shi. To kuma ba mamaki a tarbiyyar da ka samu ana zauna a hira da malam, shi kuma na gani yake in ya hira da shi, in ya hira da kai ma rena za ka rena shi. Wantiha, ko tsawon da zai, wani lokaci wani malamin zai daka ma tsawa, to dole sai ka yi haƙuri. Li'annahu rubbama yakunu muta'assiran bi asbabin kharijiyya, tana iya yiwuwa yakunu muta'assiran, malaminka ya tasirantu ne da asbabin kharijiyya, da waɗansu ababe na waje wanda baka san da su ba. Wannan kuma iri biyu ne. Akwai wanda za ka ga a miliye ɗin da ya taso, bi'a al'ummar da ya taso cikin ta, su ne suke da waɗansu ɗabi'u wanda sun ci karo da naku ɗabi'u. To mai yiwa ku kuna ganin wannan abu mai dace, su kuma a wajen su adi, abu ne wanda yake ba matsala ba ce. Yanzu ku duba tarbiyyar malaman islamiyya, galibi ta sha bamban da tarbiyyar malaman zaure. Haka ne ko ba haka ba? To in kai ɗan zaure ne, to in ka zo islamiyya sai ka aje ɗabi'ar ku ta ɗan zaure ɗin nan, sai ka yi aiki da ƙa'idodin malaman islamiyya ɗin nan. In kai ɗan islamiyya ne ka je zaure wajen malami, to sai ka ladabtu da ladubban malaman zaure. An fahimta? To wannan kenan. Wani lokaci yanayin da malamin ya taso, wani lokaci kuma akwai damuwa. Irin wanda za ka ga mutum ne tun da ya taso cikin damuwa yake, ba mamaki kishiyar uwar ta riƙe shi, ta gallaza mai, wannan ya yi mummunan tasiri a kai shi. To ba mamaki a cikin mu'amalar shi wannan ya bayyana. Wani lokaci ko duk ba wannan ba, za ka iska san shi mutum ne wanda yake yana da kyakkyawan ɗabi'u da halayya, amma ɗan adam wani lokaci haka kawai za ka ji kawai baka jin daɗin duniya. Wani lokaci da kaga mutum ka san wane yau ba yadda na san shi ba. To in yana cikin irin wannan halin zai iya yi maka kuskure saboda ɗan adam zai iya daka ma tsawa, zai iya yi ma magana mai kaushi da sauransu. To kaga wannan tunda ba haka ka san shi ba, kai ma sai ka danne zuciyarka. Dan in ka tanka karatun ba zai yi ba. An fahimci wannan? Wali annahu rubbama yakunu muta'athiran bi asbabin kharijiyya ke. Wani lokaci ba mati matar shi ta kunno shi daga gida. Akwai wannan malam ko da ya daga gida an zazzaba shi. Da haka kana taba shi to akan ka zai sauke haushi. To kenan kaga sai kai abu. Fala yatahammal Min al-muta'allimi ma yatahammaluhu fi hali safa. A lokacin da malam ya tasirantu da ababen nan na waje, to kaga irin wannan halin fala ya tahammalu, kaga ba maki a cikin wannan halin ɗalibin shi fala ya tahammalu, ba zai iya jurewa ba, min al-muta'allimi, daga shi al-muta'allim ne ko al-mu'allim, fala ya tahammalu min al-muta'allim, aiwa, fala ya tahammalu, malami yana cikin wannan halin da bai dace, fala ya tahammalu, ba zai iya jurewa ba, min al-muta'allimi, ga ɗalibin shi, ma ya tahammalu, irin abin da zai iya jure shi, minhu, daga ɗalibin, fi halin safa'i, lokacin da ran shi yake tas, bai da wata damuwa, wasukuni, da kuma lokacin da yake cikin natsuwa. Na biyar, alhirsu ala muzakara. Ɗalibi sai ya zama yana da ƙoƙari wajen muzakara. Muzakara da malaman hadisi da suke ɗalibai biyu ne za su zauna ko malamai biyu su rinka muraja'a tare, su rinka tunowa da abin da suka hardace. Ka tambaye shi ya tambaye ka. Kamar misali kun hardace Qur'ani, suka ce zo mu yi muzakara. Misali sai ka ce duk ayar da ke da inna ka kawo da cikin Qur'ani, sai ya ta karantowa ayoyi masu inna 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 inna. In ya kare ka kuma sai ka ce mai to duk ayoyin da adda ya kunu ka jawo su. To wannan muzakara ke. To in a hadisi ne sai ka ce ina so karanta min hadisan da ka haddace a Allah, sai ya kawo, ya ta kawo, ya ta kawo, ya ta kawo, sai ya kare. Da kuma sai ce kawo hadisan da ke magana kan taimako, ko ku kawo min hadisan Abu Hurairah, in ya yi da kawo min hadisan Abdullahi bin Abbas. To wannan shine muzakara. Wa dabt, da kiyaye abin da aka hardace, wa hifzi ma ta'allamahu fi sadri, da hardace abin da ka koya na ilimin fi sadri, ka hardace shi a cikin kirjinka. Ka zo an bi ka maka Qur'ani ko hadisi ko fiqh, sai ka je ka hardace. Au kitabi, ko abin da ka koya a littafin, sai ka ƙoƙari ka hardace shi. Yace fa innal insana, dan shi dan adam, urdatun lil nisyani, ana gitta shi ga mantuwa, mai gitta wa mantuwa ne. Da haka in baka muzakara, baka muraja'a, baka ƙoƙarin har da cewa dan an karanta abu a littafi an wuce baka har da ce ba, zaka iya manta shi. Fa idza lam yahris ala dhalika, idan mutum baka kwadayi kan harda da muzakara, ha, fa idza lam yahris ala dhalika, idan baka yi kwadayi akan wannan ba, nasiya ma ta'allamu, to zaka rinka manta abin da ka koya na ilimi. Wa da'a minhu, sai a waye gari wannan abun ilimin ya salwanta, ya tafi. Sai ya ce wa qad qila, waɗansu malamai sun ce al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa. Suka ce al'ilmu, shi ilimi, saidun, abun farauta ne, wal kitabatu, shi kuma rubutu, qaiduhu, shine madaurin abin da ka farauto. Kamar yanzu ka je daji ka farauto zaki misali, ko ka farauto wata dabba kamar barewa, ai ba zuwa za ka sake ta. In ka farauto ka kawo bi za ka yi alkai sai ka ɗaure. To shi yasa ya ce al'ilmu, shi ilimin misali shi saidun, misalin abin farauta, wal kitabatu, shi kuma rubutu, qaiduhu, da shi ake ƙayyade ilimin. Sai ya ce qayyid suyudaka, ka ƙayyade, ka ɗaure ababen farautarka, bil hibalil wasiqa, da igiyoyi wanda suke masu ƙarfi. Sai ce fa min al hamaqati, ai yana daga cikin wawanci da wauta, an tasida gazalata, a ce ka je kayo farautar gazala, barewa, wa tatrukuha bainal khalaiqi taliqa, a ce ka barta cikin mutane a saki, wa tatrukuha, ka barta, bainal khalaiqi, tsakanin halittu, wato mutane ke, taliqa, tana matsayin saki. Wannan wuta ce. Ma'ana in ya zamanto za ka zo ka zauna a majalisi, malami na ta gayin fa'idodi, yana ta gayin sunayen da ilmin muka da sauransu, kana zaune kawai kana saurare, in an tashi kai ma ka tashi. To wannan misalin ka kamar misalin mutum ne ya je daji ya yi farautar barewa, da ya zo cikin unguwa sai ya saki ta. Shi yasa za ku ga a wannan babin ɗalibai 'yan boko sun yi galibin ɗaliban ilimin addini. Ɗalibi ɗan boko galibi sun saba da rubutu. Kuma an zo ana kura ana an sanya ɗin yana gayin abubuwan da yake gai, zaka wanda suke ne sisar ne masu muhimmanci, zaka mutum yana rubuta. To amma mu abin da muka saba musamman a zaure, malami kawai za ya zama har ɗaya kuma kai zaman tahiya.
Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan komai, qadirun, mai iko ne. Ka nade littafi ka tashi ma. To ba mamaki mai ƙoƙarin shi ne in ya je gida zai karanta abin da ya manta sai ya sa alama. Gobe ya zo makaranta sai ya ce malam na manta wuri kaza, sai a kwatanta. To amma yanzu kamar irin darussa nan ba darasin zaure ba. Littafi ne ake sa a zo ana sharhi, ana gayin fa'idodi, ya kamata a ce kana da abin da kake rubutawa. Shi ne ma'anar wannan baitin. Wal ya'tani bi hifdhi kutubihi min ad-daya. Ɗalibi ya kula da kiyaye littattafan shi min ad-daya'i, daga tuzarta. Wannan kaga ita ma wata matsala ce. Yanzu waɗansu ɗalibai aka fara littafi da su, kahin a sauke zai kai sayan shi su biyu, saboda ya zo gida sai duk da ya samu sai ya yada. Gobe ya taso yana so ya karatu littafi ya bace, sai kuma ya je su samu. To amma kaga ba mamaki waɗansu fa'idodin a gehen littafin kake rubuta su. To kaga dole ka kiyaye wannan littafi. Wanda wannan littafin ka kiyaye shi, gobe in ka zo karantarwa to sai ya zama to kamar me fa'idodin da ka rubuta nan suna. Yanzu me yasa karatun Shama'il Muhammadiyya da muke nuskar nan tawa ba ta yi amma na kira kuwa da ita? Saboda akwai fa'idodin da na rubuta ne ake yi. Ko da ba ni da damar muraja'a shuruhat din malamai, wannan ta'aliqat da sun ishe shikenan. Haka da yawa cikin littafai da zaka ɗauka, zaka gehen su mutum ya yi ta'alika. Wannan ta'aliqat din ba mamaki bayan ka mutu wala Allah, ko bayan ka tsufa wala Allah, ko kuma ƴaƴanka ko ɗalibanka, in aka samu mai hazaƙar da yake gane rubutunka, daga wannan ma zai iya ɗaukar littafin ya sake buga shi ya ce ta'aliqatu Sheikh fulan aka kaza. Da yawa cikin ɗalibai haka suke malamansu. To amma kai baka rubutawa, baka kulawa, kai dai in an ma wal ma'u da ruwa kawai shi ke da kawuce. Wasiyanatuha, da kiyaye littafin minal afat, daga ayyuka. Yanzu yana daga cikin afat, ka zo ka buɗe ɗalibin littafi nan sai isko fanke a tsakiya, ko ya ci shinkafa da wake, sauran mai bi yana ci. Wannan duk afat ne. Ko ƴaƴanka ya kamata ka nuna musu kima da muhimmancin littafanka. Da sun taso ka ce musu kun ga daga nan zuwa nan kar in ga kowa ya matso. Wannan komi karamcin shi kar ku rena shi, littafi yana da muhimmanci a wurina. To sai ya zama to me ga wannan. Amma mu yanzu galibi sai ka shigo cikin gida sai ka isko ɗan kan littafi sai kai yana gudu. Saboda bai san kimar ba, kuma uwar tana kallo. Saboda ta yi zama da kikiya. Shi bai ma san me ake da ita kuma da kikiya ma ce. Ko ka zo ka isko yaro ya yage fashi guda, ya yage fashi biyu. Ya ce, ba abin da wani ya maka. To kina ina ki a lokacin? Ka zo kana bincike ina littafi kaza. Sai ta ce wallahi na ga wani ya ɗauke shi ɗazu. To wannan bata dace ta zama matar ɗalibi ko matar malami. Saboda a duniya dai ɗalibai mu dai ba wani abin da ya yi mana littafi. Shi yasa za ka ga wallahi al'azim wani lokaci duk rigar da za a iya saye a sa da tsada kana iya sayen ta, amma ba ita sha ma kai. Ka san dai wanda ya sayi littafin jika 100 sai yanke sun rabe gagar shi. Amma sai ga mutum da tabali ka sha hadisi, yar karamar hullar nan, ka gan shi da ɗan rigar shi ko da ɗan tisin da wuce jika 10. Ba bai iya saye ba ne. Ya ga in ya sayi littafin nan za ka tsohe geznar 10, shi kuma yana nan yana cin albarkar karatu wannan littafin. To ka yi wannan wahalar ka tara littafai, sai kuma ta zo ta tozartar maka da littafai ko ta bar ƴaƴanka suna wasa da su, ka wannan ba ta zama matar ka wannan. Yace fa innaha zukhruhu fi hayati. Taskar malami, taskar ɗalibi, waɗannan littafan, ya ce fa innaha zukhruhu fi hayati. Su ne taskar ka a rayuwarka, mangaza ɗinka da arzikinka. Shi yasa ɗalibi na gaske abin da ya sha mai kai shine in ya kai ma ziyara ya ga yaya maktabar ka take. Yanzu ɗalibin gwani ya zo gidanka ya zo isko tabulu na sankan da rataye kaza jika 100, tele mai dekudar kaza mai kaza da kaza, duk a banza ya ɗauke su. Amma yana zuwa sai ga littafin da bai ma taɓa ganin sauran, sai yanzu zai ƙara abuta da kai ko da dan karin ƙara. An fahimta? Amma abin da na ɗalibai suke yi a ba ku son sayan littafai sai dai son sayan hula sabuwa. Kaga mutum da agogon jika 50, amma kuma zai so ya yi aron littafin da bai wuce jika 20 ba a wajenka. Shi ya kwammaci ya sa agogon na a ce shi malamin zamani ne, ɗan gayu ne, ya yi civilize. Ko a dai yana so a ce yana tahe da actuality ɗin rayuwar zamani. Da haka sai ga mutum da mota, da Bai sai littafin jika 5. Kai ma abun bakin cikin, wani ma har budurwa zai sai masu lura jika 100, amma Allah bai sai littafin jika 50. Amma tun da wannan ana love, ana soyayya, to kawai lahiya lau. Wa marji'uhu inda hajati, kuma waɗannan littafan naka su ne makomarka idan buƙatar ta so. Yanzu in ka san kayi rubutun waɗansu fa'idodi, idan buƙatar ta so, idan za ka koma gare su, za ka koma. To in sun salwanta ba, shi ke da sun ɗai. Ya ce wa ila huna intaha alqismu Thani. Malai ce to zuwa nan ne kashi na biyu ya ƙare min kitabil mustalah, daga cikin littafin mustalahul hadith. Wa yahtawi, kuma ya ƙunshi, ala muqarrar sanati thaniyati, haka ne, as-sadawiyya, ya ƙunshi program na shekara ta biyu a lise fil ma'ahid al-ilmiyya, a cikin cibiyoyi na ilimi. Wa bihi tammal kitabu, da kuma wannan kashi na biyu din ne ma littafin ya kammala, ala yadi muallifihi, a hannun mawallafin shi, wanda shine Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, al-Uthaymin asalin magana, fi yawm al-khamis, ya kammala rubutun shi ne a ranar Alhamis. Ga shi yasa kuce rubuta tarihi yana da fa'ida. Al-muwafiq, wanda ya dace, lissadisi ashar, ga 16 min shahr rabi'il akhir, a watan Rabi'u الثاني kenan, hijira tana shekara 1396, shekara tana da hijira da shekara 1396. Yace walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Godiya ta tabbata ga Allah da ni'imar shi ne kyawawan ababe suke cika. Wa sallallahu, Allah ya dada tsira, wa sallama, ya sa aminci, ala nabiyina, akan annabi Muhammadin, wanda shi ne annabi Muhammad, wa alihi, da alayen shi, wa sahbihi, da sahabbai, wa tabi'ina lahu, da wanda suka biyo bayan su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar tashin kiyama. Yau nawa ga wata uku muka kammala? A watan Zulhijja, hijira tana shekara 1443 ko da huɗu da 44. To nawa ga wata yau? Ha? 43. Yawwa, 7 ga watan Zulhijja ko? 7 ga watan Zulhijja, daidai da watan Bature nawa?
Shidda.
Shida ga watan shida ne ko bakwai? 2022. Nawa ga wata muka faru shi? Inda ba mu yi shekara ba ko? 22 ga
27 ga watan biyar.
27 ga watan biyar na wannan shekara. Wata nawa kenan? A wata biyu?
Wata biyu.
Watan biyar kuka ce ko?
Watan biyar hijiriya.
A'a, abin da nake cewa na Bature.
Hijiriya. Na Bature watan ɗaya, 30 ga watan 31 ga watan 12.
Ga watan 12. Yanzu kuma muna watan Watan shida.
Watan shidda.
A wajen wata shida ne.
Watan bakwai muke. Watan bakwai muke.
Watan bakwai ake yanzu. Wata 7 zuwa 6 kenan ko? Tayyib yayi. Khair insha Allah. In muka dawo bayan sallah, insha Allah, inda rai da lahiya, za mu saka sabon karatu. Zuwa yanzu ne ba mu tantance littafin da za mu fara ba. In muka tantance, za a sanar da mu insha Allah. Wayanda suke bibiyar mu kuma ta kafofin sadarwa, kamar yadda muka yi a wancan karo lokacin da muka yi da ɓangare na farko, muka ce za a duk wanda ya sai ya bibi darussan gaba ɗaya, to zai iya turo mana sako ta wannan lamba 90 72 25 ko 06. Amma wannan lambar ba ta amsar tambayoyi ba ce. Dama dama in tambayar ka ta shahi mustalahul hadith wanda ka bibiya, amma in ba ita ba, dan ka yi tambayar ka, to ba za ka samu amsa ba, don waccan lambar ita ce sananna ta amsar tambayoyi da sauransu. Amma wannan ba lamba ce ba ta amsar tambayoyi. In ka saurara, sai ka turo sunanka, ka ba da lambar ka, da sunan babanka da sunan garin. Amma wanda ya sa darussa duka muka ce duka nan zuwa farkon Almuharram, da Almuharram ya kare, to wannan tsarin ya kare insha Allah.